Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Lawal. Ni ɗan jaridar Injiniya Muttaka Rabe Darma ne. Ina so ne amfani da wannan damar domin na ba Comrade Yasir Ibrahim shawara game da rubutun da ya yi a kan barin Injiniya Muttaka Rabe Darma PDP. A makon da ya gabata, Injiniya Muttaka Rabe Darma ya rubuta wasiƙa mai shafi 7 zuwa ga jam'iyyar PDP ta hannun wakilin jam'iyyar PDP da ke Kudu 1. Injiniya ya rubuta dalilan shi masu yawa na barin jam'iyyar PDP. Yasir Ibrahim, wanda tare yake da Dr. Ahmad Adamu, ya yi bayani kan barin Injiniya Muttaka Rabe Darma PDP, inda yake cewa injiniya ubangidan shi ne, ya taimake shi, kuma sannan ya ba shi shawari sosai akan siyasa. So kuma yake cewa amma sai dai komawar barin Injiniya Muttaka Darma PDP, abin ya ba shi mamaki, saboda wai injiniya ya sha ga mai cewa shi ba zai iya barin PDP ba. Ya mai rantsuwa, ya sha ga mai shi wallahi talla ba zai taɓa barin jam'iyyar PDP ba, shi da PDP mutu raba takalmin kaza. Idan har ya bar PDP, to Malam Umar Musa Yar'adua ne ya dawo ya ce mai abu PDP. To shi ne ke cewa wai injiniya ba shi mamaki, ko kuma yana tunanin shi ba ma injiniyan da ya sani bane ba. So gaskiya Yasir, magana kai bai kamata ba. Kuma gaskiya mu matsayin mu na wa'anda muke yara injiniya ne, wanda muke yi mai harkar da suka shafi jarida, gaskiya ba mu ji daɗi ba da sauran wanda suka tare shi. Yasir, kaman kai ne a ce yau kawai sai ne ya zo ya samu ubangidanka Dr. Ahmad Adamu ya mai maganu marasa daɗi na cin mutunci, kaga ba za ka ji daɗi ba. So gaskiya mu haka magana kai mu injiniya ba mu ji daɗi ba, duk da ibin zo da ka yabe shi, amma da gaskiya ka kausa saman gano a gare shi wanda mu na tare da shi ba mu ji daɗi ba. Amma da Allah kuma ni a nake so ne kira a gare ka shine da Allah da ka fito ka ba shi ainihin injiniya haƙuri bisa wannan maganin da kai marasa daɗi, saboda gaskiya mutum mai ilimi mai hankali kamar ka bai kamata a ce zai irin wannan maganin ba. So da Allah muna baka shawarar Allah da ka koma da Allah da ka rubutun nan a gyara shi, ko kuma ka fito Allah ka ba shi haƙuri bisa maganin da kai. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.